وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Rahmatullahi barakatuhu. Amana kalau ya gari, ya aiki, ya gida, ya yau? Fatan alkhairi. Ni ba malam, na ɗauki lambar nan ne a cikin YouTube, na kalli magungunan da kuke babbada irin haka da sauransu. Yau shi ne yasa na ɗauki lambar na yi saving ɗinta kuma wannan ɗin shi. Da farko na yi haka kamar ƙuraje, kuma daga ƙarshe suka some, kuma ba su dai yi ruwa ba, kawai sai na kalli fata tana yin haka. Yau ya kamata in sa musu?
To malam, kaji.
To alhamdulillah, matsala na issue na amradul hasasiya, na matsalar jikin fata, ana magana akan abubuwa guda uku. Akwai cutar fatar da Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce duk yadda za ka ba da magani akan fata, in ba a sha ba, wallahi ba za a warke ba. Domin akwai cutar fatar da a cikin jini take. So da haka ko da an sha, ana buƙatar kuma a magance ta waje. To shine sai ba da wasu shawarwari guda uku. Ya ce na farko, in za a ba da magani irin wannan cutar fata, sai an duba yanayin mara lafiya. Akwai maganin da zaka ba mara lafiya ya sa masa jininsa ya dinga hawa. Akwai maganin da zaka ba mara lafiya ya samu ulcer ya kama shi. Akwai maganin da zaka ba mara lafiya ya sa masa stomach irritation, ya sa masa menene, gudawa. Sai ka duba ka ga yanayin mara lafiya. Sannan na biyu kuma sai a duba a ga cutar fatar wace irin cuta ce. Idan wancan cuta ce wanda ake magana, to dole sai an haɗa abu biyu. Na farko sai a nemo abin da za a sha. Na biyu ba sai an duba tana da ciki ko ba ta da ciki, don babu magani da yake da tasiri akan cutar fata a cikin jini kamar ganyen zaitun. Shi kuma ganyen zaitun duk girman ciki yana zubar da ciki, amma ganyen zaitun din alamomin ya gwada ita ba a nan take ba, Saudiya take. So ɗan Saudiya, ba ku da haufi akan magani. Ba wanda yake cikin jarabawa da tashin hankali na fitina kamar ɗan Najeriya.
kamar ɗan
A ce ya je ya sayi magani a wajen mai magani. Na farko, wasu daga cikin masu maganin ba su san maganin ba, 'yan kasuwa ne. Wasu kuma sun san maganin, amma buƙatar kuɗi da son zuciya. Shi yasa muka ce mutane uku su ji tsoron Allah su shiga: malaman addini su shiga, hukuma ta shiga, sarakuna su shiga. Malami ya yi wa'azi, hukuma ta sa ido, sarakuna kuma su ba da gudumawa. Yanzu kamar Sarkin Bauchi ya ɗauki miliyan 2, miliyan 10 ya ba ma injiniya, ce duk abin da ya shafi magunguna NTA ka yi, wannan na yi sadaka jariya, kaga an yayi da'awa ce. Shi ne kasan Laraba suke da sarakunan Nijar. Ko wani gari ana ce masa Tawa, wannan sarkin muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar Sarkin Musulmi, shi ma mutum ne wanda na sana daga cikin ƙoƙari. Ga Sarkin Kano na yanzu, su ma duka na san suna da wa'annan tunani da fikira wani hanya za a bi. Shawarar mu shine su duba yan gari waɗanda suka aminta da su na garin su. Kamar Sarkin Musulmi a Sokoto akwai, kamar Kano sarki akwai a Kano. A duba a ga wasu waye kamata a buɗe foundation. Yanzu kamar mai martaba Sarkin Bauchi sai ya buɗe foundation da sunan Suleimana Adamu Foundation. Sai a ce yanzu duk wanda yake da jinya da sunan maganin musulunci, foundation din Suleimana Adamu za ta masa jinya. Sarkin Musulmi shi ma da foundation din babansa, Sarkin Kano da foundation din babansa. To wannan in aka yi, wallahi tallahi za a rage magunguna miyagu. Sarki yana da damar da zai ɗaga waya a je Saudiya a ko jirgi guda ne a kawo. Shi kenan sai a zo masallacin fada duk Asabar da Lahadi. Nan na faɗa yadda Algeria fa suke fa kenan da yadda wasu ba suke.
Malam, wani zai ce sarki ba a tura masa grant da sauransu. Ka manta da 'yan siyasa.
To aljihunsa ba. Ai sadakatin jariya. Sai na Umar, mu duba irin su sai na Umar, irin sai na Uthman. Sai na Umar a cikin littafin Akhbar Umar ya ce wata rana an samu kuskure na wata mata, mijinta ya rasu. Umar bai san mijin ya rasu ba, har ta kai ga matan ‘ya'yanta suna kuka saboda yunwa. Bayan da ya je ya kyautata musu, da ya ce ta zo fadansa ta same shi, da ya ce zai biya diya, abin da ya gaya masa sakatarensa, ya ce ba a cikin kuɗin gwamnati na bitul mali ba, a albashinsa da a bayar, saboda sakensa da rashin bincikensa ya sa ta samu kanta cikin haka. Ai shi musulunci abin da yake hannunka me yasa Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abin da ka fi so
shi zaka ce.
Shi yasa manzo Allah ya ce kyautan da aka yi hannun hagu bai san na dama ba, shine ka raba ₦1,000 nake da shi, sai ka ce Allah na baka ₦500, ni kuma na riƙe ₦500. Ka mance cikin littafin Siyar A'lamin Nubala, Imam Zahabi ya ce manzan Allah ya yi kuwan a bada gudumawa. Sai na Umar ya ce sai ya yi abin da Abubakar bai yi ba. Umar ya raba dukiyarsa rabi ya kawo. Aka ce Abubakar mai kawo? Ya ce na bar ma iyali na Allah da manzan Allah. Sai ya talauce. So da haka yanzu ko kai yanzu muna bin ka bashi, albashin ka ka kasa shi kashi uku. So da haka taƙaice gaskiya dan Najeriya na cikin jarabawa na magani. Wallahi maganar nan da nake a Kano, an bar labarin wani mutum ya je ya nemi sabara, ya haɗa shi da ganyen magarya, ya sa ganyen zaitun. Sabara kwano 10, ganyen magarya kwano 20, ganyen zaitun kwano 5, ya nika yake sayar mutane da ganyen zaitun. Sukan nika gawayi da masara su sayar a matsayin zaitun. Sukan narka man gyaɗa su sa masa rini, su sa habba kaɗan su sayar mutane. To shi sa yanzu muka ce dole binciken ya dawo akan ashabu sha'abi, itatuwan da muka fi kusa da su. Dole su ya kamata mu dinga nemowa muna duba mutane. Yanzu wani shi yasa wani malamin mu, Allah ya masa albarka, ya ce dole ku zama likitoci irin na zamanin Annabi Muhammad. Mutane uku suke bin ku. Na farko, talakan da baya da kuɗin da zai je ya sayi magani, sannan kuma yana da nisa ba da iya samun ku ba, ku faɗi kalmomi da magungunan da zai je nema, ba ya gan ku bai amfani da shi. Mai wadata kuma ku gaya masa ya je ya nema da kansa, ya je ya saya. Ko kuma ku kasance akwai kuma wanda shi kuma ba magani yake so ba, wallahi yunwa yake da shi. Ka cire ₦1,000, ₦2,000 ka bashi, ce ka gama da abu. To saboda haka a Saudiya akwai man zaitun, ganyen zaitun mai kyau. Ta nemo ganyen zaitun, ƙaramin cokali za ta cika. Bai da daɗi kan, bai da daɗi. Rashin daɗin sai na kasan ayi wa mace auren dole aka yi ba daɗi, shansa ba daɗi, yana da ɗaci, yana da hamami. To ita saboda wannan matsalar take da shi na fata, za ta zuba, sai ta samu kamar misalin ruwa, kamar babban kofi ɗaya, sai ta zuba. In ta zuba sai ta bar shi, za ta zuba shi tun da dare ne da tafashashen ruwan zafi, sai gari ya waye sai ta tace. In ta tace sai ta sha. Kar ta ci komai sai bayan awa ɗaya. Sannan sai ta samu lalle, ta samu ganyen magarya, ta samu ashih ta zargade, babu a Saudiya, ba su da shi. To in ta samu lalle, ganyen magarya, sai ta je ta samu zanjabil garinsa, citta, tafannuwa, sai ta haɗa soje ɗaya. In ta haɗa soje ɗaya, sai ta dinga wanka da shi, tana wanke jikinta, goga jikin za ta goga jikin, sai ta bar jikin na minti 15, sai kuma ta samu ruwan zafi, sai ta tafasa ruwan zafi, sai ta yi wanka da shi. Sai ta samu mayuka guda shida, ana ce masa sitta zuyut. Waɗannan mayuka guda shida, na farko za ta samu man tafannuwa, za ta samu man haltit, za ta samu man zaitun, za ta samu man habbatu sauda, za ta samu zait lauz, za ta samu turare na za'afaran.
To shi man kaltit ɗin?
Saudiya gashi na a Saudiya, daga inda ake kawo shi.
Shi ma?
Nan ba mu da shi, amma akwai shi, ana kawo shi daga Algeria, amma gaskiya nan ba mu da shi saboda ita itaciyar haltit daga inda ake zuwa da shi. Laraba suna amfani da shi saboda suna amfani da shi akan maganin bata sihir da maganin shedanu. Don yanzu mutum ya ci chemical ko guba, in ka bashi ya ce yanzu zai aman, sai fitar da shi da izinin.
Shi man kaltit?
Shi kaltit mansa cokali ɗaya. Alamatu Jazira bin Ba zai ce in aka ɗiga wa mutum a hanci in yana da matsalar sihiri ko aljani, ko aljanin ya halaka ko Allah ya fitar da shi, saboda ƙarfin da yake da shi. Ko baka da aljani aka zo da kaltit, hankalinka sai ya tashi, bai da daɗi sosai. To wannan za ta dinga shafa shi, in Allah ya yarda, in dai matsala ta fata ce, to ta rabu da shi. To sai dai ba za ta ci kifi ba, ba za ta ci nama ba, ba za ta ci abu mai man gyaɗa ba, ba za ta ci kuma abu mai siga ba. Za ta yi maintaining ɗin waɗannan abubuwan ne, saboda haka za ta ɗauki lokaci Sai ta samu lafiya, sati 2, wata 1, da izinin Allah.
sai ta samu lafiya. Na'am, to Allah ya saka da To wannan sako na gaba sako ne daga Nafisatu daga Kamaru, ita ma dai waƙa a bakin mai isa.
shi. Masha Allah.
Wai don Allah malam, ina so ne a yi min bayani abu wanda zan iya in sarrafa da kaina, saboda ni ba a Najeriya nake ba, bare a turo min, bare in tura a kawo min magani. To haƙora ne ba su taɓa ciwo ba, ni tun da nake a duniya haƙori bai taɓa min ciwo ba, amma sai aka waye gari na ga wasu baƙi-baƙi haka suna fito min ta cikin haƙori, inda in aka rufe baki inda haƙora suke abin nan haɗuwa hakan nan, sai wani wasu baƙi-baƙi suna fito min. To na rasa menene ne, na rasa me. Na ma je asibiti aka bani wani man goge baki da brush, duk ina yi. To ni ba na ganin abin yana raguwa.
Shi ne na ce bari in abin nan ta gargajiya kuma ko Allah zai sa in dace, tunda kuma ana ba da taimako iri-iri a nan. Na ce bari in tambaya don Allah ko akwai wani magani da kuka sani ku taimaka min da shi don darajar Annabi da Alƙur'ani. A taimaka mu abin da zan iya in goge haƙorana, wannan baƙin baƙin su daina fito min. Saboda ni ban ma taɓa ciwon haƙori ba, bare in ce.
Magana akan abin da ya shafi magani na gargajiya dai gaskiya ne, amma mu mun fi ƙarfi akan magana na magani na musulunci, sai kuma bincike na wasu mutane. In ta ce gargajiya, to akwai waɗanda suke da wannan layi. Mu muna bincike ne akan itatuwa waɗanda suka zo a musulunci da waɗanda kuma wasu masu ilimi suka yi bincike a kai. Shi hidima na maganin gargajiya akwai waɗanda suke da gurbi a kai, bai kamata mu shiga gonansu ba. Muna magana ne akan itatuwa waɗanda aka rubuto su a cikin littafi. Sannan na uku, matsala na abin da ya shafi haƙori, abu guda ɗaya za ta riƙe shi in Allah ya da duk abin da ya shafi matsalan haƙori, injiniya yana magani. Ya yi maganin tsutsan haƙori, ya yi maganin dattin haƙori, ya yi maganin amosanin baki. Shine a samu zuma. Mutum ko yanzu injiniya, dan Allah ka tafi gida ka yi brush da zuma, za ka ga yadda haƙorinka zai yi kyau, ya yi ƙyalli, ya yi haske, duk wani abin da yake jiki zai fita.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Idan kuma mutum yana da warin baki, ya samu ya niƙa gawayi. In ya niƙa gawayi, shine charcoal ko, sai ya haɗa shi da zuma, ya zama brush ɗinsa. Don Allah kai ko yaro ne ke warin baki, kai ka ga yadda zai.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, na ƙarshe yadda za mu ɗauka.
Salamu alaikum malam. Ina yini, ina gajiya? Ya gida, ya aiki, ya fama da haƙuri da jama'a. Da Allah a sanar da malam a taimake ni. Don Allah, don Annabi a taimake ni. Abin da zai narkar min da kitse, ina da ƙiba ne kuma da na je asibiti likita ya ɗaga min hankali, ya ce kitsen kar ya taɓa hanta na ya zama min kansa. Abin da yake tsoro, a taimaka min, a gaya min abin da zan yi amfani da shi.
Wallahi na ji maganar ta yanzu, kuma maganar da ake sai ta rage ciye-ciye. Yanzu haka cin abu take mana. Dole sai ta rage ciye-ciye. Kuma ciye-ciyen shi ne na farko, dole ta daina cin abinci da dare za ta kwanta. Na biyu kuma duk wani abu mai maiko da kitse, kamar man gyaɗa, kamar nama mai kitse, kamar kifi, duka ta haƙura da su. Kuma ta dinga tafasa ganyen gwanda tana sha. In ba ta samu ganyen gwanda ba, in a cikin gari take, ta je ta nemi ganyen parsley, ta dinga tafasa shi, yana rage kitse kuma yana magani, har yana kariya ma ga cutar kansa da izinin Allah.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.